Mutane abinci shi sawa idan na halakar da Fir'auna. To wannan ɗabi'a ce da manzo Allah ya lazimta mana mu al'ummarsa wanda muke bin sa, to mu kula da ciyar da abinci. Abu na shida ya ce wa ifsha'us salam, da yaɗa zaman lafiya a cikin al'umma, da yaɗa sallama. Amfanin sallama shine zama lafiya, zama cikin kwanciyar hankali. Yi ƙoƙari a duk inda kake ka zamanto zaman lafiya ne ci gabanka, zaman lafiya shine babban ƙudurinka. Irin abin da yanzu muke fama da shi a wannan ƙasa na rashin zaman lafiya, to ba komai ya kawo mana shi ba, sauka daga wannan wasiyar ta manzon Allah. Annabi ya gaya mana yana daga babban abin da za mu riƙe, yana daga babban abin da za mu tsaya a kansa, mu yaɗa aminci, mu yaɗa zaman lafiya, mu yaɗa kyakkyawar alaƙa da dangantaka a tsakaninmu, in ji manzon Allah. Abu na bakwai, annabi ya ce iyadatul muridul muslimi barran kana aw fajiran. Da zarar an ce ba lafiya, to yi ƙoƙari ka je ka ziyarci musulmi, kafiri ne ko musulmi ne, in dai an ce ba lafiya to yi ƙoƙari ka je ka ziyarce shi, yi ƙoƙari ka je ka sadar da zumuncinsa zuwa ga wannan mara lafiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rana alkiyama za ta zo, mutum Allah tabaraka ta'ala zai ce da shi, bawa na, na yi rashin lafiya amma baka je ka duba ni ba. Sai bawa ya ce, a ya Ubangiji, yaushe kai rashin lafiya har ban je na duba ka ba? Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Allah zai ce, a wane da ka raina kake ganin ba komai ba ne, bai isa ma a ce yayi rashin lafiya ka je ka duba shi ba ko? Saboda ba shi da kuɗi, saboda ba shi da wata daraja, saboda baya baka komai, ka raina shi kana ganin bai da matsayi a gurin Allah. Allah ya ce to da ka je ka duba shi sanda ka je, lawajattani indahu, da ni zaka samu a wajensa, da ni zaka samu a gurinsa. Da ka je duba shi ba shi ka je dubawa ba, ni ka je ka duba, in ji Allah. Sai manzo Allah ke gaya mana, da zarar ka ji wani ya kwanta ba lafiya a matsayin ka na musulmi, sawa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, annabi ya ce barran au kafira, nagari ne ko kafiri ne ma, gaggawa isauri ka je ka dube shi, ba abin da za ka ƙara masa. In ma Allah ya sa ka je makaranta, sai ka ƙaru da addu'ar da manzon Allah ya faɗa: asalullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka, asalullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaki, idan mace ce. In ma ba za ka iya ba, ta Allah ya baka lafiya, Allah ya yaye ma, Allah ya yaye maka, shikenan. Ko yadda al'adar mu ta gudana, in ma da ɗan wani abu da za ka yi, ka ɗan tabar da shi, ko kaka ko kaka, ka je ka ba wa mutum da yake rashin lafiya. To amma yanzu sai duk waɗannan ɗabi'o'in suka yi nisa da mu. Mutum yana gadon asibiti ba lafiya, za ka je ka duba, ya ga mutum ya tashi, ko abin da ya karkaɗa ƙafar wando ya tashi ya taho, ya ai na ma laifi ma zuwan da ne na gaishe shi. A wannan haƙƙi ne nasa a kanka, dole in ya rashin lafiya ka je ka duba shi. Kamar yadda in ya mutu dole ka je wajen ta'aziyarsa ko yi masa sallah, sai dai inda uzuri. Amma rashin lafiya dole ne in ya rashin lafiya ka je ka duba shi, ba privilege ba ne ba, right ne, ‘yancinsa ne in ya rashin lafiya ka duba shi. Wannan tsari ne na manzon Allah, kuma haka ya koyar da mu. Ka je ka duba shi, in ma da ɗan wani abu a kai masa. An sani yanzu ba abin da ya fi tsada a rayuwa irin lafiya. Lafiya yanzu da an kama mutum da rashin lafiya, in ka ga irin kuɗin da za ta riƙa ci, sai Allah, sai Allah. Amma sai a rasa wanda zai taimake shi, sai a rasa wanda zai taimake shi. In za ka je ka duba shi, wannan ya ba da 100, wannan ya ba da 200, wala Allah ko allura ya iya siya da wannan. Amma sai ga mutum 10 sun je duba mara lafiya, an taso an bar shi. Gaskiya wannan ba ɗabi'an mu bace, ba ɗabi'an mu bace. Ɗabi'ar rowa Bahaushe bai gaje ta ba, ɗabi'ar rowa Bahaushe bai gaje ta ba. Mu kwaikwaita manzon Allah, a je a duba mara lafiya, inda hali a yi masa wani abu da zai ji daɗi. Kuma ba a son a daɗe in an je duba mara lafiya. An yi ɗaya biyu cap cap sai a tashi a ajiye, ko ₦100 ce Allah ya baka ka bashi, ka nuna soyayya da dangantaka a tsakanin kai da shi. Yana daga abin da manzo sallama ya faɗa, ya ce wata shi'u janazatul muslimi. Kaji ba? Abu na takwas, ban gawar wanda ya rasu a cikin musulmi. In ka je wajen sallar sa, to lalle ka je a yi jana'iza da kai.
Abu na tara, manzala ya ce wa husnul jawari, da kyakkyawan maƙotaka. Ka yi ƙoƙari ka zauna da maƙotanka lafiya, a kasuwa ne, a gida ne, a makaranta ne, ka yi ƙoƙari ka zauna da maƙocinka lafiya. Manzala sallama ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuni. Malaika Jibrilu bai gushe ba yana jan hankali na akan in kula da maƙocina, in kula da maƙocina, har sai da na zaci in na mutu za a ce maƙocina ma sai ya gaje ni. Dan Allah, yau haka ɗabi'ar mu take ga maƙoci? Akan iya yin fa mutuwa a gidan maƙoci, maƙoci ya sa ƙafa ya fita ya yi tafiyar sai ƙyale maƙocin nasa. Akan zo za a yi ɗaurin auren yan maƙoci, mutum ya sa ƙafa ya tsallake ya yi tafiyarsa, bai kula da wannan ba. Matar maƙoci, ɗan maƙoci ba lafiya ko wani abu, sai a ƙyale mutum kamar ba a garin musulmai ake ba. Gaskiya wannan ba ɗabi'ar mu bace. Mu da muke tutiya, muka ɗauki tutar san manzon Allah, to ba haka ya kamata da mu ba. Wajibi mu san darajar maƙotaka da nauyin da Allah ya ɗora mana akan maƙotanmu. Idan a haƙƙin maƙotaka, yau ɓera ya dame ka a gidanka, ɓera ya dame ka a gidanka, maimakon ka siyo maganin ɓera ko ka siyo irin gam ɗin ɓera da ake cewa, sai ka ɗauko mage ka ajiye ta a gidanka ta yi kuka, ɓeran gidanka ko ƙadangaren gidanka ya ji tsoro ya faɗa gidan maƙocinka. Wallahi azim, ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka, kuma sai Allah ya saka maƙocinka don ka cutar da shi. Shi yasa a kula da haƙƙin maƙoci, a kula da matsayin maƙotaka wadda yanzu ba mu damu da ita ba. Manzo Allah sallama cewa yayi ka taimaki maƙocinka ko da da kofatan akuya ne in ka yi romo a gidanka. Mun sani duk ɗan shekara 40 zuwa abin da ya sama, ba yadda za a yi ranar Juma'a ta yi ba a canja abinci a gidanku ba, kuma a gidanku ba a ɗauki abincin an kai wani gida ba. Ba yadda za a yi wannan ɗabi'a. Amma banda yanzu a cikin ɗabi'ar mu ta Hausawa, ko me za a yi a gidanka yau, in wani sa zai yanka, wallahi ba zai ba maƙocinsa ba. Za a yi abinci mai kyau a gidanka, maƙocinka ka san a ranar ba a dafa abinci a gidansa ba, amma ba ka da wani tunani a kansa. ‘Ya'yanka suna zuwa makaranta mai tsada, ga ‘ya'yan maƙocinka suna yawo a unguwa suna jari bola, da kai za a zauna a dandali ana zagin su. Allah ya sa ‘ya'yansa a makaranta, to da me zai musu? Ai baya kulawa da ita, ai yarinyar ma neman lalacewa take. Ya ba za ta lalace ba? A garin nan aka yi matar da ta je kasuwa ta yi sata, aka kama ta. A kasuwar da aka kama ta, ta ce a da Allah a tsaya, a tsaya, za a dake ta. Ta ce a kirawa ne, a kirawa ne, a kirawa ne, duk makotanta ne. Ana kirawa suka ganta, ta ce dan Allah, tun da mijina ya mutu yau shekara kaza, ina da 'ya'ya mata guda kaza, dan Allah wa ya taɓa yin awo a cikin ku ya aiko mana da shi? Ko kun san ba ni da sana'a, ko ba ni da wanda yake bani, wa ya taɓa taimako na a cikin ku? Amma yau kai ne da yarinyar ta fara lalacewa, ko za ku zauna kuna zagin su a dandali, amma ba wanda ya taɓa taimakon su. An san nan gidan marayu ne, a an san mai raunin ƙarfi ne, fita ma yake yi sai wata 3, wata 2 bai dawo gidansa ba, ba wanda ya damu. ‘Ya'yansa jari bola suke, ‘ya'yanka sun tafi makarantar kuɗi, ‘ya'yansa ba sa zuwa makaranta, ‘ya'yanka ka
A mota.
Ce alhamdulillah, alhamdulillah da Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa yayi asarar raka'a ɗaya da annabi ba, saboda ya samu ruku'u. Ya ce alhamdulillah. Annabi yana ruku'un yana ɗaguwa sai ce sami Allahu liman hamidahu. Har an yi wa manzon Allah wahayi ga Abubakar ya yi godiya akan wancan abin da aka yi masa, sai ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji wanda ya gode masa. Sai manza sai na Bakar ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, Allah godiya da yabo sun tabbata a gare ka. Dalilin fa girmama tsoho mai furfura, kuma wannan tsohon shedan ne fa, ba fa mutum ba ne, shedan ne, amma sai na Bakar ya girmama shi saboda maganar manzon Allah. Yanzu wanda dattijo yake da furfura za a kalla dan furfurar fuskarsa a ƙyale shi? Abu na 11, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ijabatu da'ami wa du'a'i alaihi. Idan mutum ya kira ka zuwa wata walima ta ɗaurin aure ko ta wani alheri da ya same shi, manzo Allah ya ce ka amsa, kuma in ka je kakkarai na abincin da ya kawo maka, ka ɗauka ko kaka ne ka ci dan neman albarkar wannan abincin. Sannan kar ka bar gurin sai kai masa addu'a, to da ai yana zaton alheri ne ya gayyace ka, yasa in ka zo ya baka abinci ka karɓi wannan abincin har da gari da tsaki da dabino. An kira manzon Allah kai har da ruwa an gayyaci manzon Allah ya je ya sha ya yi addu'a a gurin. Abu na 12, manzon Allah sallama ya ce musulmi ya kula da yin afuwa. In an maka abu ka zama mai yafiya, kar ka zama mai riko. Aini tun da ya yi wallahi bai isa ba, tun da ya yi ai zai gani ya yi wa. Ka kulle a ranka wai kana ta fushi da wani, baka ɗauki ɗabi'ar manzon Allah ba. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Fasfa Allah tabaraka ta'ala ya ce kai abuwa, kai yafiya ya Rasulullah. Ya sa manzon sallama ya ce to kai musu abuwa, ka zama mai abuwa mai yafiya a cikin mutane. Makarimul akhlaqi fi salasin man kamulat fihi zalikal fata i'da'u man yamna'uhu wa wasalu man yakna'uhu wal afu amma itada. Ka zama mai afuwa. In dai an saba maka aka ce dan Allah wani kai haƙuri, shikenan kai haƙuri. Sai dai fa in abin da in ka yi haƙuri a kai zai bayu zuwa wulakantarka ko kaskantar darajarka, to a wannan lokacin Imamu Shafi'i ya ce kar ka zama jaki. Jaki ne za a yi masa ya ƙare, ya ƙare masa ya ƙare. Amma in ba haka ba to ka bayyana mahallin ɓacin ranka, amma kuma ka yi haƙuri, amma kuma ka yi haƙuri. Abu na 13, annabi ya ce wal islahi bainan nas. Ku yi ƙoƙari dan Allah kar ku riƙa haɗa fitina a tsakanin al'umma. Yi ƙoƙari ka zama mai jawo zaman lafiya, mai jawo alheri a cikin mutane da kwanciyar hankali. Ba abin da yake damun mu yanzu, akwai waɗanda su in ba su ga ana faɗa ba hankalinsu ba zai kwanta ba, hanyar abincinsu ta toshe, sai sun haɗa wannan, sun haɗa wannan, sun haɗa wannan, sannan harka za ta buɗe musu. Annabi ya ce to yi ƙoƙari ka zama mai daidaita al'umma ba mai tarwatsa al'umma ba. Yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru. Yi ƙoƙari ka zama mai daidaitawa, mai inganta al'umma. Abu na 14, manzo Allah ya ce dole musulmi ya zamanto wal judi, mai alheri da kyauta, mai ungo. Kar ka zamo marowaci, kar ka zamo marowaci. Wannan ko ɗabi'a ce da dukkan muna cikinta, rowa ba. Ai Allah ya juya mana alherin da aka san mu da shi, mun koma mun zamo marowata. Yanzu duk wani abu na alheri da aka tashi za a yi, sai ka rasa waye zai yi wannan aikin. Duk wani abu na taimako, duk wani abu da za a ce hannun mutum ya kai, a nan ne mutum yake nuna talaucinsa, a nan ne mutum yake nuna gazawa. Amma da ya zo wata buƙatar kansa sai ka rasa ina ya samu kuɗin yayi. Yana daga ɗabi'ar manzon Allah alheri, yana daga abin da annabi ya mana umarni da shi, mu zamo masu baiwa, masu hannun kyauta. Kar ka zamo irin yadda 'yan siyasa suke faɗa, mai hannun jarirai ko? Eh, mutum ba shi da alheri, bai sanya alheri ba sai dai a yi masa. Kar ka zama wannan manna'a din, kai kullum ka san a ma ungo ka sa hannu ka karɓa. Annabi ya ce yadul uliya khairun min al yadi sufla.
Wanda yake badawa ya fi daraja a gun Allah da wanda kullum sai dai ya mika hannu shi a bashi. Yi ƙoƙari ka zama kai kake ɗauka ka ba da, ba zuciyarka ta mutu so kake kullum a ɗauko a baka ba. Yasa wanda ya zo wajen maza ya ce, ya Rasulullahi, ba ne ce a je ka sai da bargonka. Ya je sai da bargo ya kawo. Manzo Allah sallama ya siyo dirhami 2, sai ya ce dirhami 1 je ka siyo gatari, dirhami 1 je ka sai abinci ka kai gidanka. Ya je sai ga ya siyo gatari, ya sai abinci, ce to daji ka je ka saro itace. Ya je yo saran itace da dirhami 1, sai gashi ba a yi sati ba ya tara dirhami 7. Manzo Allah ce to da ka tsaya roƙo da a haka za ka ƙare. Kuma duk mai roƙo yana cinye naman fuskarsa ne, zai tashi ranar alkiyama ƙwarangwal a cikin fuskarsa, ba nama a fuskarsa. To ka zama mai badawa ba wanda ake bawa ba. Ɗabi'a ta 15, annabi ya ce ka zama towal karam, mai girmama mutane ba mai wulaƙanta su ba, mai sanin darajar mutane. Manzo Allah ya kurimu karima qaumin, yana girmama duk mai girma a cikin mutane, annabi sai ya girmama shi. Ba dalilin da Allah zai ba mutum girma, kai kuwa ka ɗauki gabar sai ka kaskanta wannan mutum. In kai haka, kai ba na manzan Allah ba ne, ka saba wa koyarwar manzan Allah. Yi ƙoƙari ka girmama mai girma, mai daraja, ka bashi darajarsa gwargwadon matsayinsa. Duk wanda ya shigo gurin manzan Allah sai a ga manzan Allah sallama ya girmama shi, ai ya ɗauki gurin da yake zaune ma ya bashi ya zauna. Ɗauki wannan ɗabi'a ta manzan Allah in kai masoyin manzan Allah ne. Abu na 16, manzan Allah ya ce mu zamanto as-samahatu, sauƙin ɗabi'a, sauƙin hali, sauƙin tafikar da lamari. Ya zamo kana da sauƙin kai, kar ka zamo mai taurin kai. Wane ya zo ya ce maka abu kaza kaza ne, ce a ba zan yadda ba. Wane ya zo ya ce abu kaza kaza ne, oh ai tun da wani bai isa ba. Ya zama da kai a rasa wanda zai iya gaya ma gaskiya, ai babu lalataccen mutum irin ka. Ka rasa wanda ya isa da kai ya ce ma bari, ai kayi asarar rayuwa kuwa. Dole mutum in ya kai mutum ya cika mutum, yana da wanda zai ce masa kul ka bari. Amma a ce ka kai matsayin da ba wanda ya isa da kai, a to ai kai ka lalacewa cikin al'umma. In ka ga yau mutane wani ya isa da shi, to ɗayan biyu ne: ko dai mai gidansa ne yana samun kuɗi ta ƙarƙashinsa, to in ya gaya masa ko ubansa ya gaya masa, to maganar wancan fa ita zai ɗauka, saboda kada ya daina samun abinci a gindinsa. Ko ya zama da wani uban gidansa ne, tayu a siyasa ne, tayu a wajen aiki ne, in dai uban gidansa ne, to zai masa ma abin da ba zai uwarsa ko ubansa ba. In aka ya ce in an gaya masa aka gaya wa ne, to sai yadda. Baka zama mutumin kirki ba, baka ɗauki ɗabi'ar manzon Allah ba. Ka zama mai sauƙin hali, mai sauƙin hali, in an zo babu taurin kai. In dai gaskiya ta bayyana gare ka, sauke ra'ayinka, sauke tunaninka, sauke abin da ka gamsu da shi, ɗauki gaskiyar, ita ce abin da manzon Allah ya koyar. Abu na 16, manzon Allah ya ce wal ibtida'u bis salami. Duk wanda kuka haɗu da shi, kar kai girman kai ka tsaya ai kai matsayin ka yanzu ya kai, sai dai a zo a gaishe ka, sai dai a zo a yi ma jinjina, sai dai a yi ma sallama. Ana ce a ai kana haɗuwa da shi, salamu alaikum, salamu alaikum, kai masa sallama. In wanda ya wajaba ma ya kamata ka tashi ka je da ƙafarka ka gaishe shi ne, ka tashi ka je ka gaishe shi. Manzo Allah sallama jiya jiya muka karanta a hadisin Muslim, bai gushe ba yana zuwa gidan Ummu Aimana Barakatu Alhabashiya, yana zuwa ya gaida ita a matsayinsa na annabi, yana tashi ya je ya gaishe ta. Kai yanzu ka kai matsayin da za ka ce sai dai a zo a gaishe ka, a'a sai dai a yi ma sallama, ka kai wannan matsayin? To ka sani girman kai, girman kai yana hana mutum shiga aljanna. Wal kibriya'u li rabbina sifatin ma'susatin bihi fatajannabanha wattaqi. Jin isa, jin kasaita na Allah ne. In ka ɗauki wannan sifar, wallahi ka halakar da kanka. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata kibr, duk mai girman kai ko muta'ajjibin ba zai shiga aljanna ba. Wa in kana fi hasalatu kibrin khardatan min khardatan min khardatin misqala khardatin. Idan akwai ƙwayar zarra ta girman kai a zuciyarka, manzo Allah ya ce wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Ka ko san mukullin aljanna yana hannun manzon Allah.
Allah ce da ka haɗu da wanda ka fi da wanda ya fi ka, yi masa sallama. Malaman fiqh sun tsara, wal yusallimu rakibu alal mashi wal mashi alal jalisi. Wanda yake abin hawa in ya to, shi zai daga hannu da na ƙasa, wanda yake tafiya ƙasa, salamu alaikum, ya masa sallama. Wanda yake tafa a ƙasa shi zai wa wanda yake zaune sallama, salamu alaikum, in ya same shi. Wanda ya zo waje shi zai yi sallama sannan ya shiga wajen. Gidanka ma Allah ya ce in ka yi sai kai sallama za ka shiga. La tadkhulu buyutan hatta tusallimu ala ahliha. Kada ku shiga gida har sai kun yi wa mutanen gidan sallama. Dan Allah, nawa ne a cikin mu ma iyalinsu ba su isa su yi musu sallama ba? Wai shi ya zo gida, ga mai gida duk ya kai din manzo Allah san sallama, ya tsaya ya sallama sai matansa sun ansa zai shiga. Kai me kake takama da shi ba za ka yi sallama a gidanka ba? Ko bature da ya zo sai ya kararrawa a ƙofar gidansa, in ka zo ka danna a san ka zo sannan ka shiga. Amma kai matarka kawai tana kwance sai ta ganka aka a tsaye a ɗaki, wai ba ta isa kai mata sallama ba. Haba, ɗabi'a wa ka ɗauka? Ba dai ta manzan Allah ba, ba dai ɗabi'ar manzan Allah ba. Kai sallama ga kowa, wanda ka fi da wanda ya fi ka. Abu na 17, manzan Allah ya ce kazamul gaizi. Dan Allah ku dinga haɗiye fushi. In an saba ma, ka dinga haɗiye fushinka, ka dinga haƙuri kana haɗiye fushi. Wal afu anin nasi, ka dinga yafiya ga mutane. Wal tinabu ma harramahul islamu min Allah. Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka kauce wa duk wani abu da musulunci ya hana ka, in dai haramun ne abin. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Da an gaya wa mutum ya san daidai, ya san ba daidai ba, amma kana gaya masa gaskiya zai riga sai ya kama uzuri, ai abu kaza ne ya faru, ai dalili kaza ne ya sa ni, ai kaza aka yi a hirɗinka. Kul ba kai ba kawo hanzari. In an zo da gaskiya kawai ka bi ta, ka zamanto wato mai nisatan duk wani abu da Allah ya haramta. Wa duk wanda kake yin wani abu mara kyau ya ce wani ka daina, ko ya kama shawara a kai, dan yana ƙaunar ka ne, baya so ka haɗu da azabar Allah. To amma kuma kai da zaka je kai nasiha ko da zaka yi, to Allah ka san ta sigar da zaka yi wa mutum nasiha. Kada a cikin mutane ka yarfa shi irin abin da ake cewa ko ka tsinka shi, kar kai haka. A'a, wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkara aw yakhsha. In ka je za ka yi magana, ka faɗa masa kalma mai daɗi a matsayinka na wane, kai irin abin da ni ban ji daɗi ba, kana mai kaskantar da kai tare da gaskiya ce za ka gaya masa. A san irin yadda za a faɗa, domin li kulli maqamin maqalin. Haka nan manzo sallama ya ce mutum ya nisatanci duk wani abin da yake ɓatacce, Allah ya hana. Duk wani ɓataccen abu Allah ya hana, to ka kauce masa. Haka nan ya nisatanci algina, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, mutum ya nisatance shi. Kaga kuwa yau yanzu gaba ɗaya ma kaɗe-kaɗen kusan shine ibada, shine addini. Yau ko yaban annabi mutum zai yi, in ba bai sa kiɗan nan ba, ba a saka masa kuɗi ko? Eh, da ya fara sa kiɗan to ko sai a fara bashi kuɗi. Manzo Allah ya ce ka nisanci wannan, ka nisanci irin wa'annan kaɗe-kaɗe. To ma idan ma na manzo Allah ne aka yi, manzo Allah aka yi kiɗa, to sai a ce wal alwan wal raqas wal alwan wal gina tuzakkira albabul masaira musala, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Eh, to in an yi wannan ya tuna maka manzo Allah, ya ce to babu laifi, amma kiɗan da ba ma'ana a cikin sa ba, kiɗan da yake ba wani abu da aka raba shi ga addini ba ba wannan ku shi ya fi mana yawa. So da aka a kiyaya, in ji manzon Allah. Sannan wal ma'azifu kullaha, mutum ya bar duk wani abu na kayan sarewa. Annabi ya ce ka hakura da wannan abu. Wal wa kulli zi watarin, duk abin da yake da tsarkiya irin su jita, annabi ya ce ka nisantance shi. Sai ya ce wa kulli zi dakhal, kai duk ma wani abu da za a kada shi ko a hura kamar irin su sarewa, annabi ya ce ka kauce masa. Abu na 26 ko ɗabi'a ta 26 da annabi ya ce mu bari, sai ya ce mana wal gibatu, a kiyayi giba, a kiyayi munafuncin mutane. Yanzu dan Allah al'umman nan tamu ba za mu ci kunyan manzan Allah ba kuwa?
Akwai wanda yake da aminci ya zauna a cikin mutane ya yi hira ya tashi, baya tunanin mutanen nan za su yi hirarsa in ya tashi? Akwai majalisin da ake irin haka kuwa? Sai kalli ba. Ka zauna a cikin mutane tsakaninka da Allah, ka tashi tsakaninka da Allah, kuma ka yadda ba za su haƙince ka su giba ka ba. Giba ana nufin ka wata mummunan abu na mutum wanda kuma ba aikata abin yake yi ba, domin faɗar abin da mutum yake aikatawa na gaskiya wannan ba giba ba ce. Amma mutum bai yi abu ba, a zauna ana aibata shi da wannan abin, to shi ake kira giba. Shine cin naman mutum, wanda in mutum ma yana azumi yana sabauta masa lalacewa azuminsa. Ta faru zamanin manzan Allah. Wani manzan Allah ya ce a je a yi azumi, an ɗauki azumin. Wata manzan Allah da mijinta suka zo za a sha ruwa, annabi ya ce da shi, ka je ka gaya matan ka ba ba su yi azumi ba. Suka ce, Rasulullahi, wallahi da mu aka yi azumi. Ce a je a gaya musu ba su yi azumi ba. Sai aka ce a kira wasu, aka kira su, annabi ya ce su buɗe bakin su sa tsinke su yi sakace. Ana sakata sai ga jini, sai ga gudaci gudacin nama. Kaza sallama ya ce, ai munafuncin wata baiwa Allah kuka da ta shigo gidanku, ta zo ta yi musu kitso, ta gama kitson ta tafi, sai suke cewa, oh, kalli kayan nata ma duk sun sussuke wallahi, wai kayan jikinta sun tsufa. Wannan magana suka faɗa suna azumi, annabi ya ce ba su da ladan azumi. Annabi ya ce mu kiyayi giba. Wal kazib, annabi ya ce mu kiyayi ƙarya. In dai kana son manzon Allah, ka kiyayi yin ƙarya. Yanzu muka karanta a hadisin Muslim, manzo Allah sallama ya aika wa Hiraqal wasiƙa. Abu Sufyanu aka kirawo shi za a tambaye shi, ya ce zai faɗi gaskiya, ba dan yana gudun kar a lissafa shi a rayuwarsa ya taɓa yin ƙarya ba, wallahi da sai ya yi ƙarya a wannan wurin. Za ka iya lissafa ƙaryar da kai? Shi ba bai fa karɓi addinin musulunci ba, gaba yake da manzon Allah, amma ya ce yana jin kunyar ya ƙarya. Me yasa muke ƙarya kuma muna son manzon Allah? Akwai wanda rana za ta fito ta faɗi, ta kuma fitowa ta faɗi, ta kuma fitowa, bai ƙarya ba. Mu fa kiyaya, muna cewa muna tare da manzon Allah, muna son manzon Allah, mu fa kiyaya fa. Na 28, manzo Allah ya ce ku kiyayi wal bukhl, ku kiyayi rowa, kar ku zamo marowata, kar ku zamo marowata, ku zama masu alkhairi. Manzo Allah sallama bai taɓa kwana da wani abu a cikin sa, kuma duk abin da ya samu zai raba wa al'umma. Haka yake, haka yake kwana. Ya taɓa yin sallar isha'i, sai ya tuno a gidansa akwai ragowar dinare. Ana idar da sallah, manzo Allah bai yi mu'aqibatu ba, bai yi tasbihin da ya saba yi ba. Ana idarwa, manzo Allah firgigit ya tashi shi cikin gida, ya ɗauko dinaran nan ya bayar. Aka ce me ya faru? Ya ce wallahi tunawa na ina sallah na tuno na ajiye kuɗi a ɗaki, yasa na zo na rabar da su, sannan hankali na ya kwanta. Ba an ce ka rabar da abin da Allah ya baka ba, amma kar ka zamo a tambaye ka ka hana. Manzo Allah cewa eh lisa'ila walau jaa ala farasin, ka bawa wanda ya zo ya tambaye ka ko a doki ya zo. Misali, yau kana zaune a bakin hanya, sai wani ya zo da mota yana cikin AC, ya sauke gilas ya ce da Allah taimaka mu ko da na rabin galan ne. Ba ruwanka, in kana da iko za ka iya. Annabi ya ce ka ɗauka ka bashi. Ai baka san dalilin da yasa ya tambaye ka ba, ka ɗauka ka bashi. Amma har Allah yake bawa gori akan rowa, na roƙe ka a duniya ka hana ni. Bawa ya ce Allah yaushe ka nema na hana ka? Sai Allah ya ce ranar da wane wane na turo shi gunka ya zo ya roƙe ka ya ce ka taimaka masa, ai baka bashi ba. Ya ce eh haka ne. Sai a ɗauko lokacin a dasa wa ɗan adam, ga wane ya zo ya ce taimaka mu, ta yi ƙarshen ta wa ɗan damfara ne, ba zan baka, ce ka wani waje ka kore shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, kai wannan abin. Allah ya ce da ka bashi da ka gani ka bawa, da ka bashi ba shi ka ba, ba ni ka ba. Yasa in za ka yi alheri to kai alherin da Allah yake so. Amma yanzu da an ce a ba da sadaka sai ga mutum ko kunyar Allah baya ji, wai ₦10 zai ɗauka ya bayar. Ana neman taimako za a gyara masallaci, ya ga mutum ya karkace kamar sai wani abu, zai ɗauko 20 ko 10 sai ya jefa, ko kunyar Allah baka ji.
Cewa bai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Amma kai da wani zai zo a matsayin kai baka kyautar ₦10, dan Allah ya zaka ji? Amma kai ya ɗauka ka ba Allah, kai darajar ka ta fi ta Allah, har kana jin nauyi wani ya zo zai yi kyauta ya ɗauko ₦10 ya baka. Kai in ka tashi zaka ba Allah, nawa ka bashi? Wallahi mu kiyaya, rowa ce da a cikin zukata. Sai ga masallaci ya kai masallaci, a rasa yadda za a gyara shimfiɗar masallaci, shimfiɗa ta masallaci. Kuna sallah a masallaci, bai ya mutu a kasa gyarawa. Kuna sallah a masallaci, lasifika ta jogane a kasa gyarawa. Kuna sallah a masallaci, liman ya rafkanuwa da asuba, yayi da azahar, yayi da magariba, sai dai a fita ana guna guni. Ba wanda ya ce bara mu ga abin da ya dace a yi wa liman, babu, saboda rowa a cikin zukata. Mu gaskiya ba mu koyi wannan ɗabi'a ba, ko ba a san Bahaushe da wannan ba. Da in an ce liman liman ne, kamar yadda malam liman yake, sai ya fi kowa kuɗi a unguwan nan. Yanzu ma dai ina ganin sai dai Allah. Wallahi a to duk wata yan zakka in za a yi, liman za a yi ma. Duk wani alheri in za a yi, liman za a yi. Idan ko aka ce sallah ta yi, ragunan da ake samu kan raguna da fata a gidan malam liman, sai ka rasa yadda za ka yi ka ɗauke ta. Rago duk wanda ya kana ce kai da fata na liman ne, ko ba haka ake ba? Amma rowa yanzu kaji ma Allah ya faɗa, mai gari ya ce ko ragunan ma duk shi ake kaiwa. To kaji abokin liman ya ce yanzu ma ba a kawowa. Annabi ya ce ku kiyayi rowa. Mu da in an yi to wuyan dabbar da aka yi layya da ita na liman ne. Yanzu me yasa ba a yi? Idan za a yi fidda kai na liman ne, me yasa ba a yi yanzu? Mun koyi ɗabi'ar da ba tamu ba, mun koyi halin da ba namu ba, shi annabi ya ɗora mu a kai ba. Ɗabi'a ta wato ainihin 29, wa shuha, annabi ya ce ku kiyayi yin ƙwauro. In za ka yi abu sai ka ɗan bincirin, sai ka noƙe, ka saki jiki kai abinka, Allah ne ya baka ko ba zai hana ka ba. Ɗabi'a ta 30, manzo Allah ya ce wal jafa, ku kiyayi wa mutane wauta, ku kiyayi wa mutane wauta a magana, ku kiyayi wa mutane wauta a aiki, ku kiyayi wa mutane wauta a mu'amala, ku kiyayi wauta. Na 31, wal makaru, makirci. A ce mutum ba abin da ya iya sai makirci. In ana so a shirya wani budget ko ana so a shirya wani abu haka, sai a ce a nemuwa ne, ai gwanin makirci ne. To ka kiyaya, baka tare da annabi in aka yi maka wannan shaida. Wal khadi'a, annabi ya ce ku kiyayi yaudaran mutane, ku kiyayi yaudara a cikin jama'a. Yanzu ko mutum zai ko gini zai wa mutum sai yayi yaudara, sai ga ya gyara gaban gidansa, amma cikin gidan ba zai ga gaban gidan bal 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 ke kyau, amma in ka shiga gidan sai ka ce ba a wannan gidan na waje kake ba. Wai sai an yaudari mutane saboda ta zama mana ɗabi'a. Ka kiyaye yaudara. Har akwai wanda su an musu laƙabi ma ɗan yaudara ake kiransu. To ka kiyaya. Abu na 33, manzo Allah ya ce ka kiyaye annamimanci, yi da mutane, ɗaukar zancen wannan ka kai wannan. Manzo Allah sai da ya rantse ce wallahi la yadkhulul jannata namamu. Duk wanda zai ɗauki zancen wani ya je ya tsegunta ma wani dan ya haifar da fitina tsakani, manzo Allah ya ce wallahi ba zai shiga aljanna ba. Kai kana son manzon Allah amma baka da sana'a sai annamimanci? Kyas kake jira ka ji wani ya faɗa ka je ka dasa ka faɗa a wani dan ka haddasa da gaba. Baka tare da manzon Allah. Ka kiyaye annamimanci. Abu na 35, wasu izatul baini, da mummunan zamantakewa. A cewa ana zaune da wani gaba kake da shi shekara 10, wani ma ya ce ai tun baban mu dama ba ma shiri da suwa ne. Wannan ai jahiliyanci ne. Anya ka koyi darasi a gurin manzon Allah kuwa? Ka san rayuwar manzon Allah? Ku kiyayi munana dangantaka da alaka a tsakaninku. Wani ma fa ba abokai ba, ba aboki ba, ba mutumin gari ba, dan uwansa ne da suke haɗa jini da shi, Sai ka ji an ce wai gaba yake da shi, gaba yake da wannan. Wal iyazu billah, Allah ya kare mu. Sai kuma qadiyatur rahimi, yanke zumunci, yanke zumunci. Lokaci yayi, saura minti 15 za mu ba malam, amma dai ga abubuwan a gaba ɗaya. Abu na 36, yanke zumunci. Abu na 37, mummunar ɗabi'a. Ɗabi'a ta 37 da takwas da annabi ya ce mu kiyaya shine girman kai. Na 39 shine nuna alfahari da ɗagawa, mu kiyayi wannan. Na 40, manzo Allah ya ce mu kiyayi takama, mu kalli kowa bai isa ba, annabi ya ce mu kiyaya. Abu na 31, kaiwa matsayin da Allah bai kai ka ba, ka riƙa ɗaukar kanka ka kai wannan wajen, ai ka fi kowa, ka kai matsayin wannan abu kaza, ka kiyaya, in ji manzon Allah. Abu na 42, manzo Allah sallama ya ce mummunan kalma, mummunan zance. Sai wal fuhush, da yin alfasha a cikin jama'a. Abu na 44 shine hikidu, nuna ƙulla gaba da ƙiyayya a cikin mutane, ka ƙullaci mutane, annabi ya ce ka kiyayi wannan. Wal hasad. Abu na 46, annabi ya ce mu kiyayi hasada. Abu na 47, manzo Allah ya ce mu kiyayi yin canfi. Abu na 48, annabi ya ce mu kauce wa zalunci. Abu na 49, manzo Allah ya ce mu kiyayi gaba a tsakaninmu. Abu na 50, manzo Allah ya ce mu kiyayi zalunci, mu kauda zalunci a tsakaninmu. Na so da lokaci mai magana sosai, don wayannan ɗabi'o'i ne da duk manzo Allah ya kalla ya ce masoyinsa ya guje su. Mai ƙaunar annabi inda gaske yake ya kauce wayannan ɗabi'o'i. Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya ba mu kauce musu, Allah ya ba mu ikon kauce wayannan ɗabi'o'i. Wannan ba annabi sako ya ba Mu'azu, ya kuma ce ga duk masoyinsa a gaya masa. Wannan shine saƙon manzon Allah. In kana son annabi, kana bin annabi, to ga abin da manzon Allah ya baka umarni da shi. Kuma shine hikimar maulidin annabi, ka ji abin da za ka yi amfani da shi don ka ƙara wa kanka kusaci da manzon Allah. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya maimaita mana wannan zama. Asalin shi mai gidan, Allah jaddada masa rahama, yan uwansa duk da suke tare Allah ya saka musu da alkhairi, iyayen da su da suka rage Allah ya ƙara albarka, Allah ya tsawaita rayuwa, Allah ya raba mu da su dukkanin gaba ɗaya da duniyar nan lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya bar masoya annabi na hakika, Allah ya cika zuciyarmu da imani da son manzon Allah, Allah ya sa san da muke wa annabi ya amfane mu, Allah ya sa soyayyar mu da biyayyar mu ga annabi ta zamo ta gaskiya ce saboda alfarma manzon Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana wannan zama wanda ya shirya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna godiya ga Allah da Allah ya kawo mana shugabanmu mai gari na wannan gari wanda muke tare da shi a wannan guri. Duk da dai dama da alkawarin da yayi, akwai wasu abubuwa da suka yi da shi da malam liman, ya ce an fidda malam liman saurani. So da haka tunda an zo, to ni ma ina sa rai yanzu ni ma tawa za ta fito insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce an aika da liman raguna, to ni ban ga ko ɗaya ba. Don haka na tabbata juma'an nan da raguna zan yi. Wassalamu alaikum wa Allah ya saka. Za mu je ga Shehu Malam Ma'azu zai mana karatun haihuwa don mu rufe wannan mazauni a karwakan lawo.
Allah saka da alkhairi.
An sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اضرب لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina taya kanmu murna da zaman mu a wannan guri saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da Allah ya mana wannan baiwa da muka zo mu zauna a wannan guri saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lallai wannan nasihohi da aka yi, idan aka ciri ƙwaya biyu ma aka riƙe, ai ta isa. Su mutane da yake suna da wahalar ɗaukar abu da yawa, ƙwaya biyu idan aka baiwa mutane abu, shi ma addinin musuluncin dama da aka kafa shi, ƙwaya biyu aka ba mutane aiki suka riƙe gangan ya ishe su, amma an haɗa biya ba su ɗauka ba. Dan yanzu ina zaton a nan gun yanzu wanda ya riƙe guda uku ma kuma ya aiki da shi, to zai yi wahala, zai yi wahala gaske a cikin waɗannan ɗabi'un ya riƙe guda uku ya zama lalle zai aikata su ba saɓawa, to fa zai yi wahala. Saboda haka an faɗa dai kuma an ji wannan kafawa mutane hujja ne, amma fa aikin da wahala. Eh, to mu dai Allah ya ba mu soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba mu da muna da rauni, ba ma iya aiki, jikin ya gaza, zuciyar ta gaza, aiki baya iya yiwuwa, amma dai mun dan makale da soyayya daidai gwargwado, to alhamdulillah, amma aiki baya yiwuwa. To haka ma shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi, amma shi yana faɗa ne tawadu'a, mun ko muna faɗa ne hakikatan ala halina. Yau to an ce za a karanta Faidul Ahmadi, amma za mu ɗan yanki kaɗan ne, tunda Faidul Ahmadin nan jama'a duk sun saba da shi, kuma duk abin da za a faɗi kusan kowa za a ce ya san shi. Haka ɗan kaɗan kaɗan ya isa. An ga wanda za a karanta ni dai ɗan guda guda farko ma ina ganin na zan ce kusan na ga inda ya kamata. Ya?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
صلى الله على النبي الكريم.
Allah ya daɗin tsira a bisa annabi mai girman daraja.
ثم لما جاء الطلق.
Na'am.
ثم لما جاء الطلق.
Rawa Ibn Ishaqa, nan ne aka ce za ta yi. Rawa Ibn Ishaqa anna Amina radiyallahu anha qalat. An ga wajen shafi na 14. روى ابن إسحاق أن عائشة رضي الله عنها قالت: ما شعرت بأني حملت به ولا وجدت له ثقلا ولا وخما. Hakan shi an karɓo ga Sayyidina Ishaq. Ya kuma ya zaka dawo. Amina radiyallahu ta'ala tace: ma sha'urtu bi anni hamaltu bihi, ni ban san na ɗauki ciki da shi ba sallallahu alaihi wasallam, wala wajadtu lahu thiqlan, kuma ban samu wani nauyi ba, wala khaman, sannan kuma babu wata wahala a cikin ɗaukar cikin, saboda haske ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ai haske kuma baya nauyi, sannan kuma cikin bai ɗaga ba.
Ba za a ji ai shi haske yanzu misali, yanzu fitilar da za ta haska iya filin nan ɗan kwan ɗan ƙanƙani ne hasken, amma zai iya buɗuwa yawa. Saboda haka ai sallallahu alaihi wasallam haske ne, saboda haka abin da ta faɗi ne shi haka zai zama, ba za ta ji nauyi ba, ba za kuma ta samu wata wahala ba. Kama ta ji nisa, kamar yadda mata suke samu. Illa anni an kartu haidati, sai dai cewa ni kawai ban ga haidata ba. Wata ni atin, sannan wani mai zuwa sai ya zo mini bainan na'imati wal yaqzanati, a tsakanin bacci kuma da ido biyu. Faƙala, sai ce, hal shakurti bi annaki hamaltu bi sayyidil anam? Shin kin san kwa kin ɗau ciki da shugaban halittar Allah baki ɗaya?
ثم أمهلني.
Sannan sai ya jinkirta mini.
حتى إذا دانت ولادتي.
Har sai lokacin da aihuwa ta kusanto.
أتاني.
Sai ya zo mun.
قال.
Sai ya ce, ki ce,
لي. أعيذه بالواحد.
Ina nema masa tsari da guda ɗaya, shine Allahu.
من شر كل حاسد.
Daga sharrin dukkan mai hasada.
ثم سميه محمدا.
Yau to ka gani, a farko shugaba sallallahu alaihi wasallam abin da aka nema masa tsari hasada. Hasada duk a cikin zunubai ita ce shugaban su, ita ce shugaban kowane zunubi. Mutum ya ji yana ƙin wani mutum da arziki ko da samun wani abu, ita ce shugaba. Abin akwai ma'auni guda da mutum zai duba. Daga Bakara da Ubangiji ya fara faɗin laifuffuka, ina faɗi da iyo ƙasa, sai ya fara rantsuwa, ina cewa kaza, in rantsuwa yake kaza, amma bai faɗi hasada ba sai da aka zo ƙarshe. Da ya faɗi hasada ba ƙara ce a komai ba Alƙur'ani. Abin da za a kula da shi, ko kai ka tara kaya, wanda ka fi kula da shi sai ka ɗora shi a sama. Sai da aka gama dukkan laifin da yake cikin Qur'ani, sai da aka gama shi sannan sai aka ɗora hasada a sama. Saboda aka tafi kowanne sharri. Allah ya kiyaye mu daga sharrin ta. Sun musulmi Muhammadan, sannan kuma ki ambace da suna Muhammad. Shi suna mai suna Muhammad, wato wannan aka fi godewa sallallahu alaihi wasallam shine Muhammad, wannan shine aka fi godewa. To je.
وروي أن الله تبارك وتعالى
An karɓo Ubangiji madaukakin sarki
أذن تلك السنة لجميع النساء الدنيا
ya yi izini a wannan shekara ga dukkan matan duniya kada su ɗauki ciki sai mazaje.
ألا يحملن إلا ذكورا. رحمة له صلى الله عليه وسلم.
Sun girmama a gare shi, tsira da amince Allah ya tabbata a gare shi.
قالت آمنة: ما حملت بمحمد صلى الله عليه وسلم
Sai Amina ta ce, lokacin ɗauki ciki da shugaba sallallahu alaihi wasallam ta kasance wannan dare na Juma'a ne daga cikin watan Rajab.
كانت ليلة الجمعة من شهر رجب، لم يبق في مكة دار
Bai shaura ba a cikin Maka wani gida sai da haske ya shiga cikin sa.
إلا دخلها النور في أول ليلة من شهور حملها.
Kaga alamar cewar haske ne wannan koɗi kenan da farko. Da hasken ya waɗa cikin mahaifar Amina sai da ya gama duk gidajen da suke Maka baki ɗaya. Daga wannan lokaci duk arziki ya gama Maka, duk tsiya ta fita. Wa fi awwal lailatin min shuhuri amna, a cikin farkon daren wannan wata na samun cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
تزلزل إيوان كسرى.
Katangun Kisra suka girgiza.
في الشهر الثاني امتلأت الأكوان بالبشرى.
A wata na biyu kuma dukkan kaunu baki ɗaya ta cika da farin ciki.
في الشهر الثالث انقطع نهر ساوة.
A cikin wata kuma na uku ƙoramar nan ta Sawa da ta yanke.
في الشهر الرابع بانت لها الأسرار الخفية.
A wata na huɗu dukkan sirruka koyi suka bayyana ga Amina.
في الشهر الخامس غابت بحيرة ساوة.
A wata na biyar ya ƙoramar nan ta Sawa da ta zama ta kafe baki ɗaya.
في الشهر السادس خمدت النيران.
A wata na shida wannan wuta kuma ita ma sai ta mutu, wacce ta fi komai ma girman mu'ujiza, wacce sama da shekara 1000 ana bauta mata, amma lokaci ɗaya sai a gaba ita.
في الشهر في الشهر السابع
A cikin wata kuma na bakwai
شق لكسرى الإيوان.
sai kuma katangar birnin Kisra ɗin nan wacce take an aminta ta ɗin nan shekaru masu yawa sai ta tsage kawai, babu wani dalili, dalilin kawai samuwar su wannan shugaba.
قد عن رأسه التاج.
Sannan kuma kamban sarkin ya haɗu da kansa.
في الشهر الثامن.
A cikin wata na takwas.
ثم كربه.
Bakin cikin sai girmama.
هاجا.
Na'am.
فسأل عن ذلك الأحبار.
Sai ya tambayi malamansa.
والكهان.
Da bokayensa.
قالوا.
Sai suka ce masa.
قد قرب مولد ولد عدنان.
Hakika aihuwar ɗan Adnanu ne ya kusa.
هو نبي آخر الزمان.
Shi ne annabin ƙarshen zamani.
المنقوط في التوراة والإنجيل.
Wannan aka san siffofinsa a cikin Attaura da Linjila da Zabura da Alƙur'ani.
والفرقان. ومن ينزل عليه القرآن.
Shi ne kuma wanda za a sauka da Alƙur'ani a gare shi.
في أول ليلة من شهر التاسع.
A cikin farkon daren nan na wata na tara.
وهو شهر الربيع.
Shine watan nan na Rabiul Awwal.
حصل لآمنة السرور والهناء.
Farin ciki da murna ya tabbata ga Amina.
في الليلة الثانية.
A watan nan kuma na takwas.
بشرت بنيل المنى.
Aka yi mata bushara da samun abin burinta baki ɗaya.
في الليلة الثالثة.
A cikin wannan kuma dare na uku.
قيل لها.
Aka ce mata.
قد عملت بمن يقوم بحمدنا وشكرنا.
Hakika kin ɗauki ciki da wanda zai tsaya da godiyanmu ta harshe da kuma godiyanmu ta biyayyar aiki da gabai.
في الليلة الرابعة.
A cikin wannan dare kuma na huɗu.
سمعت تسبيح الملائكة.
Ta ji tasbihin mala'iku.
في السماء.
A cikin sammai.
في الليلة الخامسة.
A cikin dare ɗin nan kuma na takwas, na shida, a na biyar ɗin nan ta ga Annabi Ibrahim alayhi salam.
في منامها.
A cikin baccinta.
يقول لها.
Ina ce mata.
أبشري يا آمنة.
Ki bushara ya ki Amina.
هذا النبي الجليل.
Da wannan annabi mai girma.
صاحب القدر والسناء.
Mabucin girma da haske.
في الليلة السادسة.
A cikin dare kuma na shida.
قل عند الفرح.
Sai farin ciki ya cika a gare ta.
ما فتر وما ونا.
Bai yanke ba kuma bai rauni ba.
في الليلة السابعة.
A cikin wannan dare na shida kuma.
عليها نور الرضا.
An tsallake ɗaya.
في الليلة السابعة.
A cikin dare na bakwai.
سطع عليها نور الرضا.
Hasken yarda ya tashi a gare ta.
أما ذلك الغنى.
Kuma wadata ta gangame ta.
في الليلة الثامنة.
A cikin wannan dare kuma na takwas.
سمعت لسان الفرح والسرور.
Ta ji harshen nan na farin ciki da murna.
ينادي.
Yana kira.
ويقول.
Yana cewa.
يا آمنة.
Ya ke Amina.
قربت ولادة النور النور.
Aihuwar hasken haske ta kusanto.
بدر البدور.
Watan watanni.
في الليلة التاسعة.
A cikin wannan dare na shida, na tara.
بدا سعدها.
Arzikinta ya bayyana.
والغنى.
Walgina da wadata.
في الليلة العاشرة.
A cikin daren nan kuma na 10.
الملائكة لربها.
Ta ji mala'iku sun rugunsume ga Ubangijin suna godiya, suna kuma godiya.
في الليلة 11.
Suna kuma yabo. Fi lailatul Kuma daren nan na 11.
11. زال عن آمنة التعب والأناء.
Dukkan wata wahala da kuma wani abu da zai gajiyar da jiki baki ɗaya sai wuce gare ta.
في الليلة 12.
A cikin wannan dare kuma na 12.
أحست أن الأمل يريد النزول.
Sai ta san cewar ko wannan ciki yana nufin sauka ba.
الطلق والأناء.
Da kuma naƙuda da kuma murna. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
واجعل هذا النبي المكرم.
Ubangiji ka sanya wannan annabi abin girmamawa.
والحبيب المعظم.
Wannan masoyi mai girma abin girmamawa ya zama shine abincin rawukanmu kuma ya zama shine ruhin jikkunanmu.
الدين والدنيا والآخرة.
A cikin lamarin addininmu da duniyarmu da lahiranmu.
واجعلنا من أكبر الناس حظا من وراثته.
Ubangiji ka sanya mu ne mafiya girman samun rabo a cikin mutane.
واجعلنا في مشاهدة طلعته البهية.
A cikin gadansa. Kuma Ubangiji ka sanya fi mushahadati tal'atil bahiyyati, cikin ganin fuskarsa wanda take mai kwarjinin nan, ka sanya mu abada na abada.
بحيث لا
Da yi salata jubuna, yadda ba za ka tsare mu anha a gare ta ba. Wannan matsayi ne.
ولولا من دار يا ذا الجلال والإكرام.
Wannan matsayi ne na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ganin manzo Allah ba yankewa matsayinsa ne. Shi mushahadatin tal'ati bahiyyati abada bai salata jubuna anha abada. Yace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jada bi bughyati kuma gaba anni dahr barran wala bahar.
Aka ce bayan manzon Allah ta
ولو لحظة من دهر يا ذا الجلال والإكرام.
Ce ko da kin sa ido karkara babu da ganin sa, ya zal jalali wal ikram.
ثم لما جاءها الطلق.
Sannan lokacin da kuma naƙuda ta zo mata.
كانت في الدار فردا.
Lokacin ta kasance a cikin gida ita kadai.
رأت طائرا أبيض.
Ta ga wani tsuntsu fari.
قد مسا فؤادها.
Hakika ya shafi zuciyarta.
ذاب روعها.
Dukkan wani firgicin da sai ya tafi.
ثم أوتيت بشربة بيضاء.
Sannan sai aka zo mata da abin shafari. Sai ta karɓe shi.
فتناولتها. فأضاء لها نور عال.
Haske maɗaukaki sai ya tashi a gare ta.
ثم رأت نسوة.
Sannan sai ta ga wasu mata.
نقل طوالا.
Masu tsawo kamar dibino.
أحدقن بها.
Suka kewaye da ita.
قالت: من أين علمتن بي؟
Sai ta ce: Ya kuka yi kuka sani da ni?
في رواية عنها.
Ko cikin wata ruwaya ta kuma.
قالت: فقلن لي: نحن آسية امرأة فرعون.
Ta ce: Sai suka ce mu: Sai ta ce ni ce Asiya matar Fir'aun.
ومريم بنت عمران.
Wannan kuma ita ce Maryam bintu Imran.
هؤلاء حور العين.
Waɗannan shauran kuma hurul ini ne.
ثم رأت ديباجا أبيض.
Sannan sai ta ga wata darduma fara.
بين السماء والأرض.
An kafa tsakanin sama da ƙasa.
ورجالا.
Sannan ta ga wasu mazaje.
بأيديهم أباريق فضة.
A hannayensu akwai abari fiddatu, butoci na azurfa.
وقطعة من الطير.
Ta ga kuma wani yanki, wata jama'a ta da tsuntsaye.
أقبلت.
Ta fuskanto.
تغطت حجرتها.
Har sai da ta lulluɓe ɗakinta.
مناكيرها من الزمرد.
Dumbarun bakinta na zumar rudu ne.
وجناحاتها من الياقوت.
Fuka-fukanta kuma na yakutu ne.
فرأت مشارق الأرض ومغاربها.
Sai aka yayi hijabi a gare ta, sai ta ga mahudar rana da mawaɗarta.
وثلاثة أعلام.
Sannan kuma daga wasu tutoci guda uku.
منصوبات.
Ababen kafawa.
علما بالمشرق.
Daga an kafa wata tuta a mahudar rana.
وعلما بالمغرب.
An kafa wata tuta kuma a mawaɗar rana.
وعلما على ظهر الكعبة.
An kafa wata tuta kuma a kan Ka'aba.
فأخذ النفاس.
Sannan sai naƙuda ta kama ta.
ووضعته صلى
Wa qadu sallallahu alaihi wa sallam, sai ta haife shi, shugaba tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Wa ƙofa na daga aqdami fi haqqi sayyidi tu'azzimu al-amlak wal jinnu wal insu. Assalamu alayka ya ayn al-haqq allati tadalla minha uruf al-haqa'iq. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya habib Allah.
وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من فاتيته لبديء إيجاده براعة استهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتيته مكيته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الإيجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور العيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا كاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك.
وعلى آلك وسلم.
السلام عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
صلى الله عليك
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاح.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاح.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا أول بارزة التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من تجلى الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودية والسيادات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.